Hular da Kwankwasa isa da kayan da Kwankwasa isa tun shekaran jiya iya alƙalancin tabbatar da shugabanci su ne ba a jikinsa, amma ka ɗauko hula tun lokacin da Alhaji Inuwa ya rasu. Shaiɗanin zamani, 'yan kasuwan tsaye wanda sai sun yi ta ƙarfi, wanda suke yaƙar wanda Allah yake so, to ko sun haɗu da aiki. Su suka shiga gidan Ambassador Aminu Bashir Wali, suke nema su hallaka siyasar gidan. Siyasar gidan Aminu Wali kaf Kano ba ta da sa'a. Kwankwaso tsatsan gidan ne, rainan gidan ne, Ganduje rainan gidan ne. Duk wanda ka sani ya sha ruwan gidan Aminu Bashir Wali. Zai yi amfani da structure Sadiq, zai yi amfani da mutuncin gidan Sadiq, zai yi amfani da al'ummar da suke cikin gidan Sadiq ya katsa rigima. Yau gashi suna nema su tashi, babu tsuntsu ba tarko. Little ya kasa kaiwa labari, amma mu muna wayar musu da kai, muna kuma gaya musu irin kuskuren su da tafka-tafkar da suka yi, muna gaya musu irin ciwon hasada da take damun su. Ba za ka bari su je ko ina ba. Kuma wannan yana nuna mana cewa ba PDP ba ne a gaban su, rigima ce da tashin hankali. Sardaunan Kano, ko kana so ko baka so, fituruwar uwa ce, a ci abinci da ke a saɓe miki hannu. Sardaunan Kano kabewar kan kabari ce, bakin ciki mai taushe.
Na farko, kafin in ce komai, a madadin mai girma jagoran jam'iyyar PDP na jihar Kano, mai girma Sardaunan Kano, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata, tsohon ministan ilimi na tarayyar Najeriya, da dukkanin al'ummar da muke siyasa ta jam'iyyar PDP a ƙarƙashin jagorancinsu, musamman 'yan cikin gidansa, muna miƙa godiya ta ga al'ummar jihar Kano, godiya ta musamman ga al'ummar gari da suka ba mu haɗin kai da addu'o'i wanda muka fito aka yi zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali. Abu na biyu, bayan godiya da zan yi, akwai abubuwa da yawa da suka bani mamaki bayan faruwar wannan zaɓe, wanda daga shekaran jiya da jiya har kusan ma yau a kwanakin nan guda uku. Abin takaici, abin Allah wadare, abin mamaki, a lokaci ɗan ƙanƙanin lokaci 'yan kasuwar tsaye wanda ba su da wata manufa irin lallai sai sun jagoranci al'umma ta ƙarfi, wanda ba su da wani buri irin su mallaki al'ummar jihar Kano ko ana so ko ba a so, wanda ba su da wani abu da yake cikin zuciyarsu sai hassada da baƙin ciki na wane ya fi ni ko kuma dan me Allah iya wane.
Wai a jam'iyyar taku?
A jam'iyyar PDP.
'Yan baƙin ciki kuka tara kenan?
Akwai ɗan baƙin cikin guda ɗaya ne, shine Ibrahim Ali Amin Little, wanda baya ƙaunar motsin Sardaunan Kano. Wanda kuma Sardaunan Kano ya girme shi ta ko ina a fannin rayuwa, a siyasa da komai.
Ko kuma ya gagare ku, ya gagare ku.
Sannan na farko kuma
Awal Waro, wai da Shekarau da Little, wa ya riga zuwa jam'iyyar PDP?
Jam'iyyar PDP mu idan ka shigo ta a yau, in ka shekara 100 a cikin jam'iyyar PDP, mu uwa ɗaya uba ɗaya muke.
Baka amsa tambaya ta ba.
Wannan shine.
Wane ne ya shigo ya samu wani a ciki?
Mu uwa ɗaya uba ɗaya muke in dai kana da katin jam'iyyar PDP.
Awal Waro.
Mu ba ma wani magana bambanci.
Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya samu Little a PDP.
Ka bari in Ka bari in isar da saƙo.
Saboda haka jam'iyya ta suwaye?
Ka tambayan akan zaɓe, ina kuma baka amsa akan zaɓe. To abin takaicin shine a Mamina Bako Lamido ya shigo ya yi magana akan wata kujera a kafafen sadarwa na cewar an yi zaɓe kuma ba su ji daɗin yadda zaɓen ya gudana ba, amma ya yarda an yi zaɓe kuma ya yarda an samu shugabanni. Amma abin takaici, dattijo irin Aminu Labaran Baba a ɗan ƙanƙanin lokaci a matsayinsa na DG, a matsayinsa wanda idan yi magana ana ganin kamar ɓangaren gidan Ambassador Aminu Wali gaba ɗaya su suka yi magana, sai ya fito iya nuna cewar ya bambanta, suna karɓar zance tsakaninsa da Mamina Bako. Mamina ya yi can, Aminu Labaran Baba ya yi nan, yana cewa sun yi zaɓe kuma za su kare abin da suka zaɓa, za su yi ƙoƙari su tabbatar da nasararsu. Na farko da ita nasara tabbatacciya ce, na biyu kuma gaskiya tabbatacciya ce. Duk ba wanda yake yin su, Allah ne yake yin su. An riga an yi zaɓe, mutane sun ga wa aka zaɓa a gaban al'umma. Wannan bayanan da mai girma Alhaji Aminu Labaran Baba yake yi zai sa wa mutane shakku akan tun farkon fara mu'amalarsa da al'umma da kuma siyasa. Za a sa mutane shakku domin bai kamata a ce da titi irinsa yana shaidar zirba ko yana faɗar abin da bai faru ba ko yana ƙoƙari ya nutsar da siyasar gidan ambassador saboda kwaɗayin abin da wani ike da shi. Na farko kaga Ibrahim Ali Amin Little wallahi maƙiyin gidan ambassador ne, kamar yadda baya ƙaunar gidan Sardaunan Kano, to haka baya ƙaunar gidan ambassador. Mun yi zaɓe, mun yi takarkare, mun yi kamfen mai Little iyo Sadiq, mun yi ƙoƙarin cin zaɓe a jihar Kano, Little ya kassara Muka bige da ƙuri'a 15,000.
Amma inda za ku yi masa uzuri, a lokacin ya tafi takarar Atiku a tarayya, ko kuma kuna nan jiha, raba hankalinsa zai gida biyu?
Ina ne mu ba mu sa kafan mu ba wajen takarar Atiku?
Kun kai shi bayar da gudunmawa?
Magana ike ta sirftaka, sirftakar da babu abin da ta yi Atiku sun cutar da Atiku, domin dukkanin mu nan masoya Atiku ne. Duk wanda ka gani a PDP masoyan Atiku ne, amma da yawa wasu ma sun bar PDP saboda irin rikon da Little suka ringa yi. Kuma Little ya tsaya dukkanin abin da mai girma Sardaunan Kano yake yi a da yawun dukkanin shugabanni yake yi, dukkanin abin da Sardauna yake na taro ko na waye, babu wanda ba a gayyatar Little, bai taba zuwa ba. Sanda aka yi wannan taron kaddamar da Sardaunan Kano a matsayin jagora, an yi taron nan a The Afasan, dukkanin wani gida da ka sani na siyasa ya yarda da amincewarsa. Shi da izo ai a baya yake, ai na gan shi kin shigowa a haya table, kujerarsa tana gaban tebur kamar yadda su Sardauna, su Dangwani, su Bello ya suke, shi ma akwai gurin zamansa, amma kin shiga i saboda waɗanda ike ki, saboda hassadar da take tare da shi ba za ta bar shi isa kata iwala ba ko shigo cikin jama'a. Yau abin takaici, Sadiq Aminu Wali wallahi ɗan ƙanƙanin lokaci ko ta hukunci ta tabbatar mana da shi ɗan takara, ai zo i abubuwa na ban sha'awa, ya tara al'umma, aka yi kamfen cikin mutunci. Amma takaicin Little ya faɗo cikin gidan Ambassador Aminu Bashir Wali, ya shaƙe siyasar gidan, yi mata kamun kazar kuku, yana neman idan na kanta a cikin turbaya ya hallaka siyasar.
Auwalu Waro,
Zai yi amfani da structure Sadiq, zai yi amfani da mutuncin gidan Sadiq, zai yi amfani da al'ummar da suke cikin gidan Sadiq ya katsa rigima. Yau gashi suna nema su tashi, babu tsuntsu ba tarko. Little ya kasa kaiwa labari, shugabanci baya hannunsu. Wannan abin da kuke bukuwa mai girma in ba su da adalci ba.
Auwalu Waro, abin da ake zargi shine Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya samu Little a jam'iyyar PDP. Abin da ya zargi an masa a jam'iyyar NNPP an hana shi dama, ya zo ya amfani da tasirinsa, ya zo ya take su Little, su ne suka wahalta wa jam'iyya tun kafin ya shigo.
Sardaunan Kano da bai da ɗaurin gindin Abuja, bai da ɗaurin gindi a sama, ba shi da kowa sai Allah.
Eh, amma a Kano fa
Sardaunan Kano da baya fariya da kuɗi a ko ina nake ma wannan maganar, wannan duk aikin su Little ne. Allah,
an ce an ji kalamansa yana cewa ba za a yi zaɓe ba, maslaha za a shi Sardaunan Kano.
wane ne igaya maka? To duk abin da muke yanzu, shi Aminu Labaran Baba da yake wannan magana, ai yana cikin esco na mutum 74 a Kano. Kuma duk abin da ake, duk zaman da ake a gaban su ake da amincewarsu da yawunsu. Ba su taɓa cewa za su yi magana ba a ba su dama ba, kuma ba su taɓa zuwa da wani abu ba a karɓe shi ba, kuma ba su taɓa yin ba a taɓa zartar da wani abu ba ba tare da amincewarsu ba. Su ne fa a yanzu wataƙila ina zargin saboda kwaɗayin abin da Little ike haska musu ake ɗaure su da igiyar zato, ake karkatar da tunanin siyasar su. Ka shekara sama da 70 80 kuna siyasa, a ɗan ƙanƙanin lokaci ɗan kasuwar tsaye izo ya hargitsa ku, yake neman idilme da siyasar ku.
Da Aminu Wali kake?
Ya zan yi magana? Aminu Wali ubanmu ne, Aminu Wali jagora ne.
Ka ce wanda shekara 70 yana siyasa.
Ina nuna ma ai siyasar gidan Ambassador Aminu Wali ta girmi shekara 70. Siyasar gidan Aminu Wali kaf Kano ba ta da sa'a. Kwankwaso tsatsan gidan ne, rainan gidan ne. Ganduje rainan gidan ne. Duk wanda ka sani ya sha ruwan gidan Aminu Bashir Wali, duk wanda ka sani. Dan haka dattijo,
Ana zargin kuma duk da wannan shekarun bai taɓa cin zaɓe ko ya tsayar da wani ya ci ba.
dan haka shi Alhaji, ina zuwa, Ambassador Aminu Bashir Wali ana ganin sa da kima da mutunci.
Auwalu Waro,
Ba mu taba jin gabar da Ambassador Aminu Bashir Wali ya gaya wa Sardauna ta kalma mara daɗi ba. Ba mu taba jin inda Sardauna ya ba da umarni ko i faɗa kalma mara daɗi akan Ambassador ba. Shedanin zamani, yan kasuwan tsaye wanda sai sun yi ta ƙarfi, wanda suke yaƙar wanda Allah yake so, to ko sun haɗu da aiki. Su suka shiga gidan Ambassador Aminu Bashir Wali, suke nema su hallaka siyasar gidan, wanda shi kuma Ambassador Aminu Bashir Wali akan kansa wallahi ta yi kyau. Kuma wannan bawan Allah ba ma ganin aibinsa ko ɗaya. Wanda suke ƙaryar 'ya'yan gidansa ne, wanda suke fakewa da rigar gidan, su ne suke siya masa rashin daraja, siyasar gidansa rashin daraja idan al'umma.
za a yi zaɓen ƙananan hukumomin PDP sai rigima kuke tsakanin ku, kamar a ce Malam Ibrahim Shekarau da Little suna rigima.
Ai Little, Ibrahim Shekarau yana rigima da Little. Little ya kai waye Little da malam zai tsaya iya rigima da shi?
Ba a rigimar? Ba a rigimar?
Wallahi ai mu Little sai dai rigima da mu, amma Sardaunan Kano ya girmi Little.
Amma akwai rigima tsakanin Malam Shekarau da Little.
Sardaunan Kano ba shi da sa'a a PDP. Sardaunan Kano ko kana so ko baka so fituruwar uwa ce, a ci abinci da ke a saɓe miki hannu. Sardaunan Kano kabewar kan kabari ce, bakin ciki mai taushe. Sardaunan Kano ciwon ido ne, sai haƙuri.
Karfa karfa zai kenan a jam'iyyar PDP.
Dan haka ba maganar karɓa karɓa, ai ba layin mu ba ne.
Gashi kana cewa ciwon ido ne.
Amma duk inda ka buga gidan Malam Ibrahim Shekarau, in ka zo da duk tukunyar da ka zo da ita, zaka samu daidai da kai. Idan maslaha ka zo ɓangaren addini da girmamawa da waye da duk abin da kake tunani, malam shine uba.
Akwai tukunyar tsiya a gurin malam?
Idan duk rigar da ka zo da ita akwai ta.
Malam yana da rigar tsiya?
Ba shine mai rigar ba, in ma ba shi da ita, ai ana ajiye kare
Kana ajiye karenka ne saboda karen Wani karen gidan Little zaka tambaya.
Waye karen gidan malam? Karen gidan malam Waye karen gidan malam Shekarau?
Karnukan gidan Little. Ga karnukan gidan Little nan suna haushi.
Yanzu ba kare a gidan malam kenan.
Ai kare baya haushi ka biya masa ta haushinsa, amma mu muna wayar musu da kai, muna kuma gaya musu irin kuskuren su da tafka-tafkar da suka yi, muna gaya musu irin ciwon hasada da take damun su, ba za ka bari su je ko ina ba. Kuma wannan yana nuna mana cewa ba PDP ba ne a gaban su, rigima ce da tashin hankali. Kuma wannan yana nuna mana irin nasarar da muka samu. Al'umma yanzu sun gaji da rakiyar 'yan gumama, sun gaji da rakiyar 'yan kaso tsaye, 'yan cefanar da haƙƙi da zuciyar al'umma, sun gaji da 'yan banga-banga. Al'umma a yanzu 'yanci suke buƙata da mu'amala da girmamawa da shugabanci na gari irin na mai girma Sardaunan Kano. Don haka muna maraba da kowa a jihar Kano. Jam'iyyar APC, jam'iyyar NNPP suna ta mana waya a yanzu gabace da za su wai abin takaici.
Wai ba za ku shiga zaɓe ba?
Wai sai ga Aminu Labaran Baba wai yana ɗauko wani tsohon hoto da Kwankwaso yana haɗa, ana cewa wai je aka zauna. Mutanen nan ko kunya ƙarya ba a ji. Ka fito social media, hular da Kwankwaso isa da kayan da Kwankwaso isa tun shekaran jiya iya alƙalancin tabbatar da shugabanci su ne fa a jikinsa, amma ka ɗauko hula tun lokacin da Alhaji Inuwa ya rasu, ka zo ka ɗauko hoton nan kana magana cewar ƙarfe 8:30 an riga an gana za a ji sako da Kwankwaso da ku. Wallahi dan Kwankwaso ya yi gabas kun yi yamma.
Wai PDP a NNPP za su koma?
Babu ƙauna. Shi dai suke gayyatar Kwankwaso saboda sun mutu a siyasa, Little ya hallaka su murmus, babu su.
Kwankwaso ya dawo PDP?
Haka suke magana, mu kuma da
Wato in Kwankwaso ya dawo PDP an gama da maganar malam kenan.
Ya kake magana an gama da malam? Ai da malam da Kwankwaso
Ba haka aka yi wancan karan ba, har sai da malam din ya gudu ya fita.
Wannan kaddarar rayuwa ce, kai ma baka isa ka tsallake ta ba.
Ta hau kan malam a lokacin.
Allah ya rubuta ba za a yi tafiyar a na lokaci ba, amma da Kwankwaso da malam ba a rigima, aboki da amini ne tsakanin su sai Allah. Kuma ba zan shiga cikin wannan tsarin ba, amma na tabbatar yadda Kwankwaso yake ƙaunar Malam Ibrahim Shekarau, billahi lazi baya ƙaunar wancan tsarin, domin ya san makiyansa ne na fili da na ɓoye duk sun tattara a can gurin.
Abokai da aminai da ba sa iya zama guri guda. Ko?
Da haka ina ba da shawara a da babban murya, ina kiran ku da ku zo ku ba da haɗin kai, ku yadda Allah ne mai yi, ku girmama Sardauna, ku girmama shugabanci, mu yi tafiya da ku uwa ɗaya uba ɗaya a PDP. Rashin yin haka alamar taɓewar ku ce ta zo a siyasa. Gin ɗaukan wannan shawara tawa, to nasarar mu ce da mu da ku. Don haka daga ƙarshe ina kiran 'ya'yan jam'iyyar PDP kwai da kwarkwata, na birni da na ƙauye, idan Allah ya kawo mu lokacin da za a yi zaɓe na jiha da na ƙaramar hukuma, ni a jiha ina takarar PRO, ina neman gudunmuwarku da ƙuri'arku da kuma addu'arku. Allah ya ba mu domin mu tabbatar da shugabanni adalai a cikin wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya.